Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Yau ranar Litinin kenan, tushen aiki, Monday. An ce a Bature ma na jin tsoron wannan rana.
Kwarai da gaske.
Eh, amma mu ba ma jin tsoro ai. Da ƙarfin mu muka shigo.
A ba kya jin tsoro. Ni ina ganin ki ai ko a weekend ɗin nan na ganki akwai wasu rubuce rubuce. To wake ki littafi mana.
Eh, wanne?
Sai ki shiga kafafen sada ne kin wani makale wani lokaci a mota, wani lokaci kin makale a bango, wani lokaci ina kike sa ni tare muke aiki da ke.
Da kake eh, ai sace time din nake sacewa kun idan ina meeting da muke da safe, in ka ji na ce excuse me na fita ɗin nan, to shi nake zuwa a gujen je in yi.
Amma wani lokaci kike samun son kuɗi ne. Eh. So kun ji ko idan ta fita next time za a yi meeting Naomi ba za ta fita. Naomi, lafiya kalau, alhamdulillah.
Mu da fatan an tashi lafiya. Ya hutun ƙarshen mako? Ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Da kai maganar rubuce-rubucen da nake yi, a ka san gaskiya kusan opportunity da yanzu ni ma gaskiya kamar zan ga ɗebo wasu abubuwan ma ina zuwa ina faɗa saboda duk duniya ma a samu a nan gaji.
Ƙwarai.
A dan Allah maza, this is my kira, this call da zan yi gaskiya musamman na maza ne.
Alright.
Maza, dan Allah a taimaka a dinga investing a cikin mata.
Amma investing kan wani irin a sa musu a siya musu ya good.
Business. Exactly, a ba su kuɗi su fara business, kuma dan Allah ya zama da suna monitoring wannan business. Ka san mu mata da kuɗi, za a iya ba mu wani kuɗin yanzu gaba ɗaya. Yanzu idan mun yi wani business idan bai kawo kuɗi ba, we can just shift it mu je mu fara sai kayayyaki da muka ga dama. So please, dan Allah idan ka invest, you know why? Gaskiya ka invest akan matanka ko when the chips are down, wallahi she's the only person you can fall back at. Na san wasu mutane suna ganin kamar culture ɗinsu ma bai ma bar su ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Akwai wani mutum da ya yi magana ya ce su a culture ɗinsu ma bai ma bar su ba, mace mata ma samu kuɗi, like tafi mijin ma kuɗi.
A'a.
Eh, wai tafi mijin successful ba because she's not going to be submissive.
What kind of culture?
Yes, that she's not going to be submissive and she's not going to be respectful. Sai na ce to gaskiya sai dan baka san what ba, a real man will even want a woman.
So, so yanzu yanzu if there is a particular lady a wannan su masu wancan culture din that the richest person za ta iya zama the richest person from so ba za ta yi aure ba kenan.
Amma she cannot come out. She can bata isa ba. Eh, haka ya ce ai su bai ba is not.
To
Wai mace tafi namiji kuɗi ina that she's always there.
ya ta zama field marshal kenan.
You understand? So gaskiya kuma idan ka invest, akwai wasu mutane sun ga cewa don't invest in a woman, in ka invest in, she will not be submissive, she will not do that. Guy, saboda she's your plan B when your plan A fails.
Let's look at the plans and let's look at abin da ke iya biyowa baya. Duk wanda yake da hankali a yanzu, a yadda zamani ya lalace, a yadda mutane suka lalace, zamanin bai lalace ba, bari mu gyara, sorry, zamani bai lalacewa, mutane ne suka lalace.
Baya lalacewa. Exactly.
Duk wanda ya kalli yadda ake barin baya idan miji ya mutu ya bar mace da 'ya'ya, zaka kamar uniformly ne. Allah, idan zaki ƙirga families 10, bari mu ɗauki 10 a matsayin abin kwatance.
Oh goodness.
To gaskiya idan da ana samun tara da rabi na families ko, to tara da rabin babu ruwansu.
Wallahi haka ne.
A lokutan da suka fi cuso kai in za a yi rabon gado ne, idan kila in suna da ƙofar da za su samu wani abu a lokacin za su sun sa ana gama wannan kowa ta kansa.
Ayya.
Wallahi ba kowa ba ne yake iya ɗaukan wannan responsibility din ya riƙe dan dan uwansa, duk kuma irin taimakon da yake masa.
Wallahi ba kowa ba ne. Wallahi ba kowa ba ne. Ba duka ba ne gaskiya.
Kin gane?
Gaskiya.
So ita uwar ita ce take dolan su, ita ce za ta ɗauki nauyin su.
Ya zama dole. Ba ta duba ma mai za ta samu daga baya ba ma.
Kai ko mu je ma kai ba za ta taimake ka ba fa.
Eh.
Mu je kar ka idan za ta taimake ka, kai dan gudun idan ka mutu kada 'ya'yanka su tagayyara. Kin gane? Ko da bata taimake ka ba, just so be it.
Yanzu mu akwai wani rubutu da na gani a kafar sada zumunta, wani bawan Allah ne ya rubuta, ya ce gaskiya maza ko invest in your woman. Wai akwai wani abu da ya faru, kuɗi yake nema, wani business yake son ya fara. So irin sun zauna haka a meeting ana magana, sai ake cewa to gai ga kuɗin fa da zaka kawo. Sai ce eh, yanzu dai gaskiya ba shi da wannan amount din, amma bara in kira uwar gida, ba za a rasa wajen ta ba.
Of course.
Ya ce baka ga inda mazan wajen suka dinga feeling ba, ya ce mata kai ce a of course za ta bani kuɗin, kuma yanzu ba za ka gani. So da a ce bai investing ba, zai iya ma isa ya ce bara ya kalli gida.
A babu.
So invest in your wife, ba ko ba dan saboda yanzu akwai wani bawan Allah da yake cewa ai shi ya taba yi ma, amma mata daga baya ta gudu. Na ce akwai mata haka, amma the truth is that just invest in, don't bother whether they are coming back to you or not, just invest in them. Akwai reasons. Yanzu gashi ka kama maganar mutuwa, idan yau baka nan fa, how is she going to face da yaranka? That's what we are saying.
Well, magana ce mai matuƙar muhimmanci. Wani abun idan za ka yi Ka daina saka, akwai abin da ke faɗa da Turanci ko shakku, ka zama kamar kai you are pessimist. Kana da shakku kullum, baka tunanin abu mai kyau. Ya zama cewa kana da kyakkyawan niyya, amma babban abin da yake da muhimmanci, ka kalli 'ya'yanka, ka kalli bayanka. Wannan zai baka ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ka taimaki iyalinka. Lokaci yayi da zamu dan matsa gefe domin shiri ne na dabarun sana'o'i, inda Mustapha shi zai kasance tare da ku.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. A yau mun karɓi bakuncin Malam Adam Abbas Hamid, malami daga jami'ar nan ta University of Kashere, daga Faculty ko Department of Economics. Malam.
Assalamu alaikum.
Muna lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Masana suna kallon matasa a gwadabe ko bigire na tasowa, musamman a kan gefen kasuwanci ko kuma aikin yi. Amma yau za mu kalli shi kansa kasuwancin. Waye matashi, kuma ta ina ya kamata ya fara idan ya ce zai yi kasuwanci?
To, matashi, in ka ce waye matashi, kamar ka ɗebo ta da yawa, saboda matashi na iya zama ɗan shekara 18 zuwa shekara 65, kamar yadda United Nations suka yi.
65.
Eh, 65. Wani ma ya ce wa inda numbers ɗinka in two digits kawai kai matashi ne. To wannan su ne, sannan kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Har gobe su ake so su zamana suna daga cikin wayanda suke active a gurin harkokin sana'a da abin nan, domin wannan sana'a ta matasa har kullum shine yake juya tattalin arziki, shi yake sa ci gaban ƙasa, shi yake sa ci gaban al'umma gabaki ɗaya.
To a wajen ku na masana, waye ya kamata a tallafa masa a matsayinsa na matashi yayin da ya shigo harkan kasuwanci?
Kowa, kowa ake so ya kasuwanci.
Kowa?
Kowa.
A buɗe?
Eh, mata, maza, manya, matasa, kowa ana so ya kasuwanci. Kuma duk wanda yake kasuwanci, inda halin a tallafa mashi, yana da kyau a tallafa mashi. Har kullum kuma irin wannan tallafin yana zuwa ta ɓangare da dama. Yana iya zuwa ta ɓangaren tallafi na kuɗi, wanda shi mutane suka fi sani da yawa. Kuma tallafi yana iya zuwa ta ɓangaren ƙarin horo a harkar Training kenan a harkar wannan kasuwancin.
Training kenan.
Da akwai kuma ɓangarori da dama. Wani lokaci ma a ɗauke su a kai su wani kasuwa ta duniya su ga yadda ake gudanar da kasuwanci a duniya. Shi ma wani irin training ne ko kuma wani irin tallafi ne da gwamnati ya kamata ta bayar. Da haka duk wanda yake kasuwa, yana da kyau gwamnati, in dai tana da hali, ta tallafa masa. Don kamar yadda na faɗa maka shine kasuwancin shine fa yake juya tattalin arziki har ƙasa ta samu ta ci gaba.
Wato shi matashin da aka ba mu wannan ɗan ƙaramin bayani, wani hanyoyi ya kamata ya bi don ganin ya iya fara ita sana'ar da yake so ya yi? Dole sai ya sami choice, ya ce ina so na yi sana'a kaza. So wani hanyoyi ya kamata a ce ya bi domin ya zama successful business person?
To akwai hanyoyin da matashi ya kamata ya bi da dama domin ya ga ya fara sana'a. Na farko akwai horo a makaranta, da kuma ya kamata makarantu su ma su mai da hankali akan yadda za su haɗa training ɗin kimiyyar fasaha da kuma sana'o'i na zamani da a cikin tsarin koyarwarsu. Sannan akwai kuma ɓangare na tsarin intanet. Matashi zai iya ware lokaci ga sana'o'i nan da yawa da zai iya koya ta intanet, ya zauna ya koya. Sannan kuma babba daga ciki shine akwai tsarin da matashi ya kamata ya tashi ya je gurin waɗanda su iyaye ne akan harkar sana'a. Bayan ya tantance yadda yake son ya yi, sai ya je gurinsu ya nemi a koya masa. Akwai tsari da suke da shi da dama irin waɗannan, waɗanda suke a ɗaukan irin waɗannan masu son koyan sana'a ɗin, a ba su wani lokaci su koyi wannan sana'ar har a yaye su.
Kenan su samu wanda su ringa mentoring ɗinsu a harkar kasuwanci har su iya kai gaci.
Eh, su kai matakin da ake ganin sun isa a yaye su, su ma sai su samu su tsaya da kafarsu.
Tallafa ma irin waɗannan matasa da maybe skills ko wani training, ko kuma a ɗauke su tour kamar yadda ka faɗa zuwa wasu gurare su ga ya ake business, wani irin tasiri zai yi a cikin zukatansu yayin da aka ɗora su akan wannan gwadaben?
To zai yi tasiri da dama gurin ƙara kwaɗaitar da su a harkar kasuwancin, domin har kullum mutum yana son abin da yake yi ya fi yinsa da kyau. To don haka idan aka kai su irin wayannan tour ɗin, aka ba su tallafi na horo da dama, zai sa su ƙara samun kwaɗayin yin wannan aikin a wannan ɓangaren nasu kenan. Sannan idan matashi yana kasuwanci, shi kansa tattalin arziki ya fi bunƙasa, domin mutum ya fi samun kuɗi a hannunsa wanda zai je ya kashe. In kuma ana kashe kuɗi, shine kasuwanci yake juyawa, shine tattalin arziki zai juya, sakamakon saɓanin wanda idan Shi ba shi da sana'a, kullum shi sai dai ya zauna a bashi, to sai ya zama nauyi ne shi akan tattalin arziki.
Zama liability.
Ya zama liability.
Su waɗannan matasa, misali, a matsayin ku na masana, kuna da wata ƙididdiga da kuke da ita, ko da random datas ne, na cewa ga adadin matasan da ba su da sana'a a Najeriya?
A 2024 National Bureau of Statistics sun ce 33% na matasa ba su da sana'a.
33% na matasa
Yanzu duk matasa guda 100, guda 33 ba su da abin yi.
Ba batun aikin gwamnati, ba batun sana'a, kawai dai da a jobless.
Ba komai. Jobless.
Oh, yes.
Wannan ita ce datar da suka fitar. Suka ce dukkan mutane guda 100 matasa in ka tara, to 33 a cikinsu ba sa aikin komai.
Matsayin ku na masana, wannan barazana ne ga security a ƙasa ko kuma kawai dai an ƙyale su sakaka?
Ai shi tattalin arziki baya son kowa ya zauna haka baya komai. Don haka barazana ne ga ci gaban tattalin arziki, kuma barazana ne ga tsaron ƙasa, domin da dama idan ka kula, waɗanda ake kamawa da harkar rashin tsaro da tada zaune tsaye, za ka samu marasa aikin yi ne. Wanda ya je aiki ya dawo, in ka bashi ma ya gaji, hutawa yake sanyi, ba shi da lokacin zuwa ya irin waɗannan abubuwa. Don haka da rashin aikin yi barazana ce ba kaɗan ba.
Rashin aikin yi tana contributing wajen insecurity a Najeriya.
Sosai sosai, saboda rashin marasa aikin yin yawanci su suke yin harkar ta'addancin. Kuma zaman kashe wando da zaune gari banza shi yake sa mutum ya ringa kinsa wasu irin tunaninnika a ransa. Haka kawai ma sai ya ringa jin haushin waɗanda suke tafiya suna aiki.
Malam Adam, ana yin empowerment iri-iri na matasa, na a basu 50,000, na a basu 100, na a basu kind of wannan empowerment ɗin da ake yi. Wannan shin yana da tasiri a wajen matasa ko kuma ba shi da wani tasiri? Amma bari mu je hutun gajeren lokaci. Masu kallo, muna tare da Malam Adam Abbas. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun da shirin mu zai dora da kace. Masu kallo, maraba. Haka dai in yau ka fara kallon shirin ma tare da Malam Adam Abbas Hamid daga jami'an nan ta Kashere University, daga department ɗin nan na tsumi da tanadi. Ya kuke kira wajen ko?
A Tattalin arziki, ba tsimi da tanadi ba, ta ɓangaren tattalin arziki.
Mu kalli duk da muna magana da tattalin arzikin ƙasa, muna magana na irin empowerment ɗin da ake ma matasa. Shin yana tasiri wannan abin da ake basu, ko kuma kawai dai yin shi ake yi a yi ado da kwalliya?
To, da dama gaskiya abubuwan da yake sa wannan abubuwan ba sa tasiri akwai dalilai. Na farko, akwai rashin ingantaccen tsari na yin wannan tallafin.
Wajen ba da ma wannan irin Tallafin.
Yawwa, in ba a samu tsari mai kyau ba, sai ka ga ba za a samu abu abin yadda ya kamata kuma wannan tsarin ya samu kulawar da ya kamata ba. Sannan kuma akwai matsalar ba wa ainihin waɗanda suka kamata ko suka cancanta ko ya dace wannan tallafin. Yawanci ana zuwa da matsalar siyasa sai ta shigo, sai ubangida ya ga cewa ai yaransa da suka yi mai aiki a siyasa su za a ba wannan tallafin. To, in ba a ba wanda ya dace ba, ba za a ga tasirin abun ba. Ga kuma harkar cin hanci da rashawa a harkar wannan empowerment.
Tallafin.
So don haka shi empowerment in general is a good idea, amma kuma yadda ake gudanar da shi din ne, tsarin da ake bi shi yake jawowa sautari ba a ganin Alfanun abu.
Amfanin abin. A wasu ana ba su kuɗi, wasu ana ba su kayan sana'a, wasu kuma ana empowering ɗinsu kawai da information, ma'ana ba su wasu tactics da skills. Wanne ne ya fi tasiri ga rayuwar matashin yanzu?
Duka.
Akalla a cikin uku zan samu wanda ya fi tasiri.
Duka yana To, in ka ce sai ka ware wanda ya fi tasiri, musamman in ka ce a tsawon lokaci, za mu iya ɗaukan horo da ba su ilimin ya fi muhimmanci akan a ba su kuɗi ko a ba su kayan aiki.
akan a ba su kuɗin.
In ka ba mutum kuɗi da bai san yadda zai da shi ba, zai iya zuwa ya kashe shi ba ta hanya mai amfani ba. Haka zalika in ka ba shi kayan aiki kuma sannan shi ba shi da isasshen horo, to ba zai yi amfani da su yadda ya kamata ba. Amma wanda ka ba wa horo, to zai yi amfani da dabaru da kyau a cikin sana'o'insa ko da yana da jari ɗan kaɗan. So a the long run za ka ga horo shi ya fi muhimmanci akan raba wa mutane kuɗi.
Mu kalli duk wannan horo da ake yi da tallafawa matasa akan kasuwanci da sauransu, ana magana ce ta sustainability. Ya za a iya samar da sustainability plan a cikin wannan tsarin?
Harkar da za ta fi ɗorewa kenan a harkar ainihin tallafawa da waye To gaskiya samun tsarin da zai ɗore, dole sai gwamnati ta shigo ta haɗa kai da ƙungiyoyi Sannan an samu haɗin kai da bankuna, sannan a fitar da wani tsari mai ɗorewa domin a dinga yin irin waɗannan tallafin da manufa, wanda za a ringa ba shi kulawa na tsawon wani lokaci.
tallafa musu ɗin da jarin da skills ɗin da komai.
Ba kawai idan an tashi daga an fara wannan abun, lokaci kaɗan an bari an ƙara kama wancan, lokaci kaɗan an bari an kama wancan, lokaci kaɗan. Sannan waɗanda ake bawa horon ba a kulawa da su bayan horon.
Kulawa da su Ko kuma, okay, follow up kenan.
Follow up, eh, ba a bibiyar a ga yaya suke yin gudanar da abubuwan. So sai a zo bayar da horon shi ya fi mahimmanci a gurin su masu bayarwan, a ta yada abun da masu kyamara da wasu waye, amma kuma bayan an yi abun ba za a bibiyi ina abun ya kwana ba. Don haka sai abun ya zo ya wanye, ba za ka ga amfanin shi ba sosai.
Wasu 'yan kasuwa ne suke makamancin irin wannan tallafawa yaransu na shago. Za ka ga yaro ya taso tun yana ƙarami, an dora shi a hanyar kasuwa, in ya gama ɗauki jari a bashi. Wasu kuma za ga gwamnati take yi. Wannan ne fi tasiri tsakanin wannan guda biyu?
Ya, ni na fi ganin na individual din ya fi tasiri. Na 'yan kasuwa din ya fi tasiri, don kamar akwai wani tsarin Tony Elumelu Foundation.
Kasuwa kenan.
In suka ba da tallafi, sai an fara baka training din na tsawon wani lokaci, wani wata 2, wani wata 3, sannan sai su ɗauki jarin da ya dace da kai, sannan kuma za a ci gaba da bibiyar ka. Su kawai abin da suke kenan. Amma gwamnati, saɓanin yadda take zuwa ta shuɗe tsawon lokaci, shekara 4, shekara abin nan, wanda zai zo nan gaba sai ya canza abin da ake, wanda zai zo nan gaba sai ya canza. Kamar yanzu idan ka duba, akwai tsare-tsaren da aka ɗauko su tun da daɗewa. 2003 an fara SMEDAN, 2008 an zo an yi UWIN, I mean 2011 an zo an yi UWIN, ka gane, 2016 an yi N Power, 2018 Trader Money, waye Money, ana ta caccanza su. Kuma sannan ba a bibiya a ga yanda tasirinsu yake. Kowa in ya zo sai ya ɗauko nashi, sai ya abin nan. Wannan yana daga cikin tasirin da ya sa na gwamnati baya abin nan. Amma da na gwamnati yana samun wannan kulawar tsawon wannan lokacin, to da gwamnati ita tafi a haƙƙu da ta yi irin wayannan empowerment ɗin, kuma nata shi ya fi kamata ya zama mai kyau.
Kana ganin idan ya kasance wannan shugaba ya kawo nashi plan din a gefen tallafawa matasa, yayin da ya gama tenuwan shi 8 ne, 4 ne ya tafi, wani in ya zo ya dora wannan, zai samu, za a samar da plan ɗin da zai dore, ko kuma kawai kana ganin kowa ya zo da nashi salon shugabancin da salon ba da tallafi?
Yawwa, Shi yasa na ce yanzu kaga kamar SMEDAN da na faɗa da su BOI Entrepreneurship Program, Bank of Industry, su ai suna nan har yanzu. Matsalar da suke samu kaɗai yawanci rashin kuɗi da yawa, wadatattun kuɗi da za su ba wa kowa da kowa, da kuma yawan masu neman kuɗin, sai a zama na baya isa ko ina. Amma tsarin yana nan har yanzu. To shi yasa na ce idan gwamnati ta haɗa gwiwa da ƙungiyoyi da bankuna, za a samu wani tsari da zai outliving gwamnatin, ko ta tafi tsarin yana nan. To wannan shine akan wai iya wannan gwamnatin nata za ta zo ta yi, kamar wancan na Empower da kuma na Trader Money, nata za ta zo ta yi. To kowa in ya zo ya yi wannan ba zai samu tasirin da ya kamata ba.
A kusan ƙarshe-ƙarshe, mu kalli wani tasiri, me ake kiran wancan abin, plan, business plan yake da shi ma matashin da yake ƙoƙarin shiga kasuwanci. Wani za a bashi kuɗi kawai ya shiga, ba business plan. Wani kuma sai ya fara kawo nashi business plan ɗin ma, ko da babansa ne zai bashi jari. In ya kalli business plan ɗinka yayi, sai ce oya, start daga miliyan 1. Bayan 6 months ya evaluating, ya ce ga 1M na ƙara maka 2M. Ya abin tasirin wannan business plan ya kasance a rayuwar matasa?
Shi amfanin business plan, tasirinsa shine yana haska maka inda za ka je. To duk wanda yake da nazarin ina yake son zuwa, shine in ya zo zai san ya zo. To kuma shine zai san wasu matakai zai bi don ya ga ya kai inda yake son zuwa. Amma in baka da business plan, to za ka taho ne kara zube, kana tafiya baka ma san ina za ka je ba. Shi yasa duk wanda zai baka tallafi zai so ya ga ina kai kake da hangen za ka je.
Sai ya tunkuɗa ka.
Sai yawwa, sai ya tura ka.
Idan kuma baka san inda ka je, sai tunkuɗa ka rami. Mun gode.
Kai ne za ka faɗa da kanka.
Masu kallo, mun ji shawarwari ƙwarai da gaske ta yadda za a iya tallafa wa matasa, hanyoyin da za su bi su iya dogara da kansu a sana'ance ko kuma wani abu da ya shafi harkan da ya kasuwanci. Mun kasance da Malam Adam Abbas Hamid a cikin shirin nan na dabarun sana'o'i. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari ya Waye zai dora. A dakace.
To masu kallo, shirin dabarun sana'o'i kenan matasa, da fatan dai wannan abin da ya ja hankalinku domin kuma ku shiga. Kuma wallahi mu ba zan karya ba, matasan gaskiya suna ƙoƙarin. Ka duba yanzu su suke gaskiya gaba gaban businesses ɗin nan, amma kuma fa manya-manyan wayoyin nan da sauransu.
Kin san akwai wani akwai wani term, duk da dai is wrong, amma wannan is just for fun. Akan ce wani lokaci an ce wai da kuturu a dawo lafiya ko ya ce ba don ba. Kin gane? Ai dole ce kanwan naki. Idan ka zauna yanzu ka ce ba za ka yi kasuwancin ba ko kuma ba za ka tashi ka nemi kuɗi ba, to masu bayarwan su ma yanzu nema suke da kyar. Kin gane? I think I saw a lady da take ta yawan postawa, ta yi nan kasuwanci can motsawa, ba ta zama. Ce me za ki da kuɗi? Ta ce wallahi ba wanda ke bayarwa. Mazan ma da ake cin na bati yanzu ba sa bayarwa.
Wallahi ba sa
To ko mace ce sai kaga tana business. Kin gane?
Eh.
Ko mace, in mace ta fita tana kasuwanci, to kai namiji kuma shi ya za a kenan? Dole ka fita kai.
Ai shine.
And that goes back to a can wancan magana da muke na ka taimaki iyalinka.
Sosai.
Shine kawai.
Sosai. To Allah ya sa dai mu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, da fatan dai kun ji wannan shawarwarin kuma za ku ɗauka ku yi amfani da su. Za mu je shirinmu daga ba, wato shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Shin da gaske? Mu dai mun tabbatar kuɗin nan dai suna magana. Bara mu ji abin da ake ɗauke da shi a cikin wannan shirin, ku biyo mu.
To masu kallo, barkanmu da shigowa sashen Kuɗi Ke Magana, inda a koda yaushe muna cewa kuɗaɗen nan fa suna magana. A yau za mu tattauna akan yes or no in business. A da a'a a cikin kasuwanci. Yaushe ne kamata mutum ya ce A, yaushe ne kamata ka ce a'a? Yaya tsoron a'a da yawa yake kasancewa ya ja mutum daga samun wannan A ɗin guda ɗaya zuwa biyu da yake nema? Za mu samu amsar tambayoyinmu da ma bayanai da dama a bakin Dr. Aminu Idris Harbau, wanda shi ne zai bi mana fashin baki akan wannan maudu'i. Dokta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wato dakta, ni kaina na dan shiga sarƙaƙiya akan wannan maudu'i na yes or no. In muka duba, menene shi kanshi concept ɗin ma na A da a'a a cikin kasuwanci?
To, jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Shi duk lokacin da ga mutum ya zo ya sai kayanka, so ya yarda da kayan ne. Ko me ka saya, sai a zuciyarka ka gamsu akwai wani amfani da wannan kayan zai ma kafin ka sai shi. To idan kuma ka ce a'a, to akwai wani dalili da ya sa ka ce a'a, bana buƙatar wannan kayan. Ko ma menene dalilin? Akwai dalili.
Akwai wani abu da bai maka ba.
Akwai wani abu da bai maka ba. So a kasuwanci yawanci aikinka shine ka tabbatar lokacin da ka ce wa kai mutum talla, to ka tabbatar ya karɓi wannan tallar da kai masa. Saboda haka iya ribar ka, iya yadda mutane suka ce ma a a a a a.
Shine yawan ribar ka.
Iya ribar ka kenan. Iya faduwar ka kuma da rashin cin ribar ka shine iya mutane suka ce ma a'a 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 a'a.
Amma wannan a'a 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 din ba zai iya discouraging mutane ba? Ka san akwai wannan tsoron na naje nan an ce ma a'a, naje nan an ce ma a'a, sai in ga zuwa can din ma ba lalle a ce min eh ba, sai kawai zan iya haƙura da business din ko wani abu.
Ito ai kin san shi dama dalilin da yasa da Allah ya sa kasuwanci da ka fito kowa zai saya, so ai da kowa ya zama mai kuɗi kenan. To saboda haka asalin dama shi ɗan adam, akwai wata karin magana da Laraba suke cewa, wato ɗan adam shi baya maƙiyin abin da bai fahimta ba ne ba. Al insan addu'ar lima jahila, duk abin da baka fahimta zaka baka san wannan abu. To duk inda ka ga mutane suna mu'amala, to an samu me fahimta. To yawanci ko mutane abin da ke kasa yin kasuwanci shine ba za su iya yin mu'amala da yadda za a fahimce su ba har a amfani da wannan abin da suka zo da shi. To saboda haka da zaran ka fito ka fara, wancan ya ce a'a, wancan ya ce a'a, wancan ka ce kai, sai Gwiwar ka ta sace.
sai ka ji gaba ɗaya gwiwa ka ta sage.
Amma ka tambayi duk wani ɗan kasuwa, zai faɗa miki duk cikin mutum 10 kila ko abin da ya fi haka wanda suka shigo shagonsa, za ga mutum ɗaya ne ko biyu suke saya.
Haka ne, tabbas.
Ba za ka zo yanzu misali ko tallar me kake, za ka fito kai ta wuce mutane, wannan ya ce ma a'a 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 a'a, amma da ƙarshe za ka samu wani ya ce ma eh. So abin da muke ƙoƙarin faɗa cewa duk mutumin da a'a ɗin mutane take ba shi haushi, to wannan mutum ba zai nisan kwana a business ba.
Bai fito kasuwanci ba.
So haka da farko abin da ya kamata kai, sai ka karɓi a'a, wato no ta mutane a matsayin abincinka. Shine abincinka, shine abin shanka a matsayin ka ɗan kasuwa. To idan ka karɓi a'a, a'a, a'a ta mutane a matsayin abincinka, to shine zaka iya yin kasuwanci. To daga nan ne zaka samu damar cewa eh, misali ko yanzu da ka fito, idan ba a motar ka fito ba, kila dan adai da na farko da ka tare ba shi ya ɗauko ka ba.
Ba lallai ku daidaita ba, haka.
To shi ka ce masa a'a, kai ma ka ce ya ce ma kai za ka zo Arewa 24, shi kuma ya ce zai tafi wani wurin daban.
Ya ce maka a'a, ko kai ka ce a'a.
To kai ka ce a'a, shi ma ya ce a'a. To idan saboda wani ya ce ma a'a ka koma, za ka koma gida ko shi zai koma gida?
A dole zai ci gaba da neman customers ɗinsa, kai ma za ka ci gaba da neman abin hawa.
To a'a ita ce abincin ɗan kasuwa. Yawwa. To haka take a'a. Abin da muke so mu da sababbin 'yan kasuwa, ku sani a'a ɗin mutane sai ta zama abincinka, kana za ka iya yin kasuwanci. So kada a'a ta mutane zama
Sai ya zama the more ana ce maka a'a, the more kana ƙara samun wannan courage da ƙarfin gwiwa.
Kana ƙara samun shine abincin ai, ƙarin gwiwar, yawwa.
Da zaka je baby har ya kai ka ga wata A ɗinka ɗaya zuwa biyu zuwa iya abin da Allah ya sani.
ɗin. Kullum ina bada misali, idan ka ɗau mai sai da turare, zai zo kawai, zai kawai nasa ne fa, amma zai ta gogoga mutane, wani ma zai gwamnati ma a'a.
Haka ne.
To amma a cikin wannan gogawar sai goga mutum 100, wani bai saya ba.
Sosai.
Amma ba zai daina gogawa ba.
Haka ne.
So haka kuma zai samu wani wanda zai ce masa eh. Idan mun ci gaba akwai wani labari kila zan iya bashi ko a taƙaice.
To Dakta, kuma to shikenan. Idan kuma muka yi duba akan su, ko in ce kowa da kowa da yake cikin kasuwanci ko sana'a, wajen kuma kai ta ɓangaren ka cewa eh din ko a'a, yaushe ne mutum zai iya cewa eh ko ya ce a'a a ɓangaren kasuwancinsa ko sana'arsa?
To a duk lokacin da ka iya iliminka ka fahimci wannan abun, iya ilimin da kake da shi, ka fahimci wannan abun zai baka abin da kake buƙata na burinka a kasuwanci, ka gan shi, shi kake nema dama, to ya kamata ka ce eh a daidai wannan wurin. So amma a zaran kana da ƙaiƙayin baka da tabbas akwai ko babu, to nan a nan eh ɗinka ta zama kaɗan, saboda akwai haɗari da yawa kenan a ciki.
You're doubting. Sosai.
So amma a lokacin da ka tabbatar wannan abun baya da wani amfani a wajenka, a burinka a nan wannan lokacin, so da kuma burin da kake da shi na gaba, So bai kamata ka ce eh a daidai wannan lokacin ba.
Na gaba. Lokaci ne da zaka iya cewa a'a, kamar yadda yanzu lokaci ne da zamu je hutun takaitaccen lokaci. Dakta, bar mu dan huta. Masu kallo, na san ana bibiye da mu saboda wannan tebur ne da yake ɗaukan mutane da dama, kasuwanci da dama, sana'o'i da dama. Wannan guri ne na amsa tambayoyinku da dama. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda har ila yau muke tattaunawa akan yes or no in business, inda Dr. Idris Harbau shine yake mana fashin baki akan wannan maudu'i. Dakta, kafin mu tafi mun fara weighing yes da no akan ma'auni wacce tafi amfani, inda suke da amfani. Amma dakta, akwai lokutan da no take da amfani, ko in ce tafi yes amfani a kasuwanci?
Eh, ƙwarai da gaske. Kamar da muka sani, duk ɗan kasuwa yana da manufa. Duk kuma ɗan kasuwar da baya da manufa, to za ka ga ko an ce idan ka fito baka san inda za ka ba, to kowace hanya idan ka ɗauka za ta kai ka inda kake so. So in dai kana da manufa, to ko da ka ga wata dama wadda wannan abin zai iya ɗauke ka da kan manufarka, to bai kamata wannan damar ka ce mata yes ba. Domin kana ce mata eh, to ta ɗauke ka da wani. Kamar kana tafiya ne a hanyarka, sai ka zo ka iske junction, ɗaya ta yi dama, ɗaya ta yi hagu, kai kuma straight kake tafiya.
Ɗaya ta yi hagu.
To da zaran ka cewa dama ɗin nan yes, to yanzu inda kake in ka tafi straight ba zai kai ka ba kenan. Kaga ka canza So da ƙarshe kuma abin da kake buƙata ba za ka same shi ba.
Ka canja hanya, ka canja layi.
So mafi muhimmanci shine a lokacin da ka ga damar da za ta sauke ka da kan layinka, so a daidai wannan lokacin bai kamata ka ce masa yes Yau kai kuma kwastoma da idan ka zo sai ka ga duk da irin da aka yi ma bayanai, sai ka ga akwai wani abu da a zuciyarka baka gamsu da shi ba, bai kamata ka ce yes ba.
Bai kamata ka canja layi ba. Sai zuciyarka ta gamsu da shi, ka aminta da shi, Sai ka ce yes.
Sai zuciyarka ta gamsu, yawa.
To amma dokta, wannan yana da ta'ammali da kamar masu yin kasuwanci, a ce mai sana'a goma maganin mai gasa, jack of all trade, komai kana yi. Like ya illar abin yake wurin cewa yes da no aka zo irin wannan ɓangaren?
To ai ana ki tambayi duk wani professional ko kuma duk wani wanda ke ga yayi shura, to za ki ga layi ya ɗauka. To wannan layin kuma shi kanshi, kowane layi na kasuwanci akwai damammaki da yawa a ciki. Idan kai production kake yi misali.
Aikinka shine kafa kamfanoni, to ka ɗau wannan layin. Kar kuma ka je ka kuma ce kai zaka zama ɗan bal. Ina fata kin fahimce ni. Kawai kai ne mai kamfani kaza, kuma yau ga can kana da man a wuri kaza.
Kana yin bal.
To kaga matsala.
Gaskiya abun ba zai yi ba.
Haka duk wani professional footballer da ke ga ya zama wani abu, to da ya ɗau bal, bal yake, bai kuma zama yana tsallan bakaɗe ba.
Kwarai, yayi dedicating kansa akan ball ɗin nan.
Long jump, yau, ya dedicating nasa wannan. So in kana son ka zama professional kuma ka samu inda ya kamata ka samu, to layin da ka ɗauka, shi kan shi layin ai yana da damamaki da yawa.
Sosai.
To da zaran zaka taba can, ka taba can, ka zama dabbler, abin da ake cewa dan mai tsalle tsalle. To mai tsalle tsalle ko baya ci nasara sosai.
Kwarai da gaske.
So saboda haka, saboda bai da alƙibla ai.
Babu alƙibla kam ƙwarai. Dakta, shi wannan yes da no na ɗauke shi a matsayin wani decision a kasuwanci, ko ba haka ba?
Haka.
To ta yaya zan iya cewa yes ɗin nan ko no ɗin nan, wato a'a da e, za su iya taimakawa tattalin arzikin mutum, sannan kuma za su iya rusa maka tattalin arziki?
Yawa, kamar yadda muka faɗa a can shimfiɗar wani shirin cewa iya gwani ƙwarewarka da dabarunka da mu'amalarka da bin hanyoyi na gamsar da kwastomomi ko mutanenka, to iya yadda mutane za su iya ce ma yes. Saboda duk mutumin da kiga ya ce ma a ya karɓi kayanka, to ya ga value, ya ga wani amfani, ya ga wani amfani a jikinsa, akwai wani abu da zai cimma bukatarsa a ciki. To da zarar ya ga wannan abun, to zai karɓa. So duk inda zaka bullo, ta gabas, ta yamma, ta ruwa, ta Arewa 24, wajen talla da shauransu, domin mutane su ce ma e, su karɓi kayanka, so ya kamata ka yi wannan abun, shine zai sa ka business ɗin ka ci gaba da karɓa. To iya kuma rashin ƙoƙarinka na yadda mutane ba sa karɓar ka, suke ce ma a'a, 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 to shi ke nuna ma hanyoyin da kake amfani da su mutane sai din ba su da kyau. So ya kamata kai ma wannan hanyoyin ka ce musu a'a.
Sai ka canja layi.
Sai ka canza layi domin ya tabbatar mutane sun dawo sun ce me, sun ce e, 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 Iya e, e mutane da suka ce, iya abin da za ka iya samu.
Sun ce sun ce e.
Amma akwai wani yanayi da yawanci mutane suna barin kasuwanci da zaran sun samu a'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Akwai wani babban ɗan kasuwa da ya zama babban ɗan kasuwa a duniya, sai da aka ce da shi a'a sau 1009. Duk inda ya je ana reject nasa, ana ce masa a'a, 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 sai da ai je sau 1009.
Tara.
Sai da je da na 10 ne kana sa karɓe shi. Kuma haka shi yasa ya zama mai kuɗi a duniya.
Kuma wannan shine ya bunƙasa shi.
Shine ya bunƙasa.
To kaga bai kamata a ce kana samun discouragement dan ana ce maka a'a, a'a, a'a ba.
So kai ta neman a, a, a a cikin a'a.
Ya zama encouragement.
Yawa, encouragement, abincin ka ne.
The more ana cewa a'a, the more kana zama encouraged.
More kana Kana zama encouraged.
Ko ba haka ba? To dakta, shi wannan shirin namu dama ko da yaushe muna ce mishi kuɗi ke magana, yadda ake koyan ilimin mu'amala da kuɗi, ko ba haka ba? To ta yaya shi ilimin mu'amala da kuɗi zai taimaka wa ɗan kasuwa wajen making wannan decisions ɗin na A ko a'a?
To kamar yadda muka faɗa cewa shi ta mu'amala da kuɗi, kaga mu'amala ce guda uku muna faɗa haka. Na farko, saboda wasu suna tambayar waya za ka ba magana yadda za ka yi kuɗi ba ne, amma yadda za ka mu'amalance su ne. Iya mu'amalanta da kai da su, kuma iya yadda za su iya ci gaba da zama a wajenka. Yadda kafin su zo da bayan sun zo da kuma in ka aike su za su dawo.
Su dawo.
To iya yadda ka iya mu'amalantar su din, in dai kana da wannan ilimi din, to akwai yiwuwar ka san yadda za ka kira su su zo.
Su zo.
So iya kwarewarka ta mu'amala da kuɗi, yadda zaka kira su zo, kaga ma that means iya yadda za a ce ma a a kenan. To iya kuma rashin gwani kwarewarka a mu'amala da kuɗi, iya kuma yadda za a ce ma a'a, a'a kenan.
A'a, ƙwarai da
So haka kuma in sun zo, iya yadda ka iya mu'amalantar su lokacin da suna nan, iya yadda za su tsaya kenan, iya kuma yadda idan ka aike su za su dawo.
Kwarai da gaske.
So saboda haka shi mu'amala da kuɗi yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen iya da mutane za su ce ma a a kasuwancinka ko kuma su ce a'a
a kasuwanci. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske, lokaci ya riga ya riske mu. Muna godiya da wannan ilimi da aka ba mu.
Ni ma na gode ƙwarai.
Masu kallo, da fatan an ji daɗin shawarwarin da dakta ya bayar, kuma da fatan za a yi amfani da su. Shi ilimin mu'amala da kuɗi yana da amfani a ko'ina, musamman a kasuwancinka. In dai da taimakon ilimin mu'amala da kuɗi za ka iya kaiwa ga A ɗinka bayan multiples of a'a. Kada wannan a'a ɗin ta sace maka gwiwa. A'a ɗin nan ta zama wani encouragement, ta zama wani abincinka har ka kai ga wannan A ɗin naka. Allah ya samu dace. Da wannan zamu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shiri na gaba a cikin jerin shirye-shiryen Gari ya Waye zai dora.
Madalla Maryam tare da Dr. Harbau. Idan baka koyi faɗar A ko a'a a kasuwanci ba, To wa'annan da suke kake kin cewa a'a din, su kuma za su zo su ce maka a'a bayan sun durƙusar da kasuwanci.
Za su run ɗinka down.
Yes. Ai su ne observers.
I'm telling you.
Ai akwai wani abu a physics da ake cewa wani observer O prime.
To amma yanzu Amma a'a din a yan bashi ne ko ya ne?
Na ƙarshe, eh.
Aka taya.
Yawwa.
Exactly.
Yan bashi da yan roƙo. Ba a hana sadaka ba, ba a hana kyauta ba, to the extent in kana da budget, akwai abin da kyauta da waye baya affecting kasuwanci. Amma dan zuwa yau ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni, to wannan gaskiya bai san kasuwancin ka ya ci gaba. So kar ka ce kana kasuwanci babu alheri a ciki, akwai albarka a cikin yin alheri.
Sosai.
But kuma kar ya zama ci kuma akwai wanda shi kin san akwai dan target din na akwai masu zuwa.
You have to watch it, ai.
Akwai wani yaro da nake sayan kayan abinci a hannunsa, da na kira shi na ce ka tura ka za a zo a karɓi kaza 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 kaza, ban da account number. Na ce in na bar office na zo sun tura maku. Da ya zo sai ce wallahi da suka zo bai gane ni ba ne.
Ayya.
Ya ce dalili shine akwai wani wanda yake zuwa masa da sifa ta kamala, sai da ya gama lode shinkafa sai ce wallahi na daina ganin sa.
Ayya.
Ya ce na daina ganin sa gaba ɗaya kuma da yana masa. Na ce okay, to kaga irin waɗannan su ne masu karya kasuwanci. I have a friend wanda yanzu ya yi ta dalilin kasuwancinsa ko kuma sana'arsa yana harkar sola, ya gina gidaje, yana da ababen hawa, kusan duk nau'in abun hawa, kama daga electric bike, waye waye waye, Duk yana da su.
Duka yana da su.
Lokacin da abokansa suke ganin sa bai da hankali, lokacin da yake ce masa a'a, sana ce masa kamar Ibo ne shi, kamar Inyamuri ne shi, yayi mursisi.
Inyamuri ne, hannunsa ya cika tauri.
To yanzu babu wani kamar sa.
To shikenan.
No ɗin ya tsaya akan ta ko?
Eh, mu ma mun koyi no ɗin. Ai ba ma a kasuwanci kaɗai ba, ko a life ma ya kamata ku koyi no ɗin.
Ina ganin bari mu leƙa ɓangaren Nura a zangon na faɗi ra'ayinka.
Watan falala, watan da al'umma ke tururuwa wajen neman yardar Allah. Shin ko yaya al'umma za su kasance bayan wuce watan azumin Ramadana?
Wannan lallai hakika bisa al'adar ɗan adam ana yin haka mutane da yawa. To malamai suna faɗa mana maganganu kala-kala daban-daban na umarnin Allah subhanahu wa ta'ala basu ƙarƙashin jagorancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma duka abubuwan da suke faɗa mana ba abubuwa ne baƙi ba. Tunda shi da wannan azumi yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci. Yi mai kyau ka bari abu ne wanda yake an daɗe ana umarni a kansa. To wasu jama'a da yawa sukan tunanin cewar wannan watan azumi in ya zo an hana kaza, an hana kaza. To zai yiwu ƙarancin ilimi ke jawo mutum ya ga kamar cewar iya wannan watan ne aka hana saɓo. Amma matuƙar mutum ne mai bibiyar tambayar addininsa ba da ka yake abin ba, ya tabbatar saɓon Allah haramun ne a kowane lokaci a kowace rana.
Gaskiya mun koyi abubuwa masu tarin yawa. Na farko dai daga ciki akwai wato kamar yadda ake cewa azumi yana saka taƙawa, cewar mutum ka taimaki ɗan uwanka saman ga mabukata da ba sa da abinci a taimaka musu. Sannan kuma mun koyi kyawawan ɗabi'u irin tserewa saɓo da kuma kyawawan ayyuka irin na tsayuwar dare da kuma kame baki daga kalamul ƙabihi.
Ai duk wanda ya ɗauko abin alheri to ba abin ajiyewa ba ne. Wannan watan Ramadana mun koyi tarbiyya, mun koyi tsoron Allah, mun koyi sadaka. Kuma kullum ni da kake gani na nan ina ga abokan zama da iyalina akan wannan salloli da ake, da wannan sadaka da ake, da wannan zumunci da ake, da zuwa masallaci da ake, ayi sallar dare, ayi qiyamul layl, ayi asham. To ba abin dainawa ba ne. Ko da azumin ya wuce bai kamata a watsar ba, sai a ci gaba da yi. Duk sanda din da dare yayi raba ta shi kai awala kai sallah, ka ta ga Ubangiji Allah na nan. Idan watan Ramadana ta wuce to Allah bai wuce ba, Allah yana nan shi permanent. Saboda haka ba ma fatan a daina. Kuma duk wanda muke tare da shi ina ba shi shawara akan lalle lalle a ci gaba da abin da ake. Mun koyi tarbiyya, mun koyi abubuwa da yawa a cikin Ramadana. Wannan shine, ba ma fatan a daina, kuma ba za mu daina ba insha Allah.
A'a, za a ci gaba saboda ai abubuwan da aka koya na alkhairi da za a ci gaba da yin, saboda wasu ma duk sun zama jiki. Wasu sun zama jiki, za a ci gaba da yi insha Allah.
So da yawa za a ga matashi idan azumi ya wuce kawai za a koma ruwa, za a ci gaba da shagali sai inda mai ya ƙare. Shin kana ɗaya daga cikin wannan matasan ko kai ma?
Ba mu a cikin wannan insha Allah.
Da kake dariya?
A ba mu a cikin wannan in Allah ya yarda. Ba mu a wannan sabgar ta koma sharholiya a cikin watan Ramadana bayan Ramadana in Allah ya yarda. Ba mu a ciki.
To wane kira za ka yi ga matasa masu wannan halin?
Allah ya shirye su, ya kamata su daina gaskiya. In Ramadana ya zo an koma aikata alkhairi, bayan shi ma a ci gaba da aikatawa.
Sita Shawwal fa za a azumta?
Muna azumta ma cikin yardar Allah, kuma za a azumta insha Allahu duk shekara.
Azumi da wata ne na ibada, al'umma suna koyon ayyuka da yawa na alkhairi, cikin riƙe sallah akan kari da fita sallah asuba, tsayuwar dare. Shin muna so ku gaya mana, kai me ka koya a cikin watan azumin Ramadana, kai ma me ka koya a cikin sallah a cikin watan azumin Ramadana, kuma me za ka yi ajewa, me kuma za ka ci gaba da yi akan ibadan da ka koya? Haka zalika kai ma. Bari mu fara da kai misali. Me ka koya a azumin Ramadana? Wani irin kyawawan halaye ka koya ciki?
A cikin ibadu, ai mun daɗe, ai an daɗe da koyon da abubuwa tun muna yara, duk mun koya abin da ake yi da shi aka ci gaba da yi. Amma dai abin da dai za a ci gaba da dagewa shine abin da aka saba, kamar irin sallan dare da abubuwan da ake yi da cikin azumi. Su dai insha Allah za a yi ƙoƙari a ci gaba wajen ganin cewa ba a tsaya wai an tsaya ba ko dan Ramadana ne wai bayan ya wuce za a ce wai an dakata. A za mu ci gaba da yin ibadunmu kamar yadda aka saba dai kawai. Gaskiya ni dai azumin da na fi shine daga Ramadana sai kuma azumin da yake azumin Arfa. Shi gaskiya wannan azumin da gaskiya kawai nake yi.
Sita Shawwal bana ba kai kenan?
Gaskiya insha Allah. To ba damuwa.
Kai kuma a arama, za mu so mu ji abubuwan da ka koya a cikin watan azumin Ramadana, kuma shin za ka ci gaba da yi ne ko za a ajiye ne sai wata shekarar ta zagayo?
Ok, to hakikanin gaskiya a cikin wannan wata mai albarka na koyi abubuwa da dama. Zan iya mentioning ɗin wasu, wasu kuma ba zan iya faɗar su ba.
Za mu suma mu je wanda kaɗan ka koya daga ciki, wanda za ka ɗan lissafa mana.
Na farko dai, daga cikin abin da na koya a cikin wannan wata mai albarka, na koyi cewar idan har kana kyauta, Allah yana ƙara buɗa maka samunka. Saboda na gwada, na gwada ba sau ɗaya ba, ba biyu ba. Na gani a yau idan na ɗauki ₦100 na ba wani, to in Allah da kafin rana ta faɗi zan iya samun kuɗin da ya ninka ₦1000. To wannan gaskiya na ƙaru da abubuwa da dama a cikin wannan wata mai albarka.
Kenan za a ci gaba da yin sadaka kenan ko da yaushe?
Eh, gaskiya zan ci gaba da sadaka sosai da sosai a rayuwata. Saboda a da lokacin da baki buɗe akwai abubuwan da dama bana yi. In na je na samu kuɗina a kasuwa kamar dubu kaza, zan iya kashe shi ko kuma na ajiye shi, ban kawo na ɗau wani na ba wani ₦5 ko 10 ba. Amma yayin da na ɗau wani abu na ba wani, ina ganin buɗi sosai. Kuma bugu da ƙari, a cikin wannan wata mai albarka ina addu'o'i, sannan na rage yin wasu abubuwa wanda a da baki buɗe ina yin su.
Ga su nan dai irin sallah su me su me da me da duk gashi nan da sauransu dai abubuwa kala kala.
Da ba a sallah ne?
Ana yi ma.
Yanzu ka cika koyi sallah?
Ba wai koyar ta ne ba. Ai ta fi wacce dai ake yi da. Ko? Ta fi wacce ake yi da.
Kyawawan halayen da ka koya a cikin azumin Ramadana, me za ka iya ajiyewa, me za ka iya ci gaba da shi?
Gaskiya kowanne ba zan iya ajiyewa, zan ci gaba da kowanne. Gaskiya abin da zan kira ga matasa dai gaskiya dai su tsaya su riƙe Allah da manzansa. Kuma su tsaye da gaskiya, ko ba haka ba ne? Shine kawai abin da zan kira da matasa. Kaga kamar wannan abin da ake kamar cikin watan ibada, kowa ya musulunta dai, tunda kamar dai haka za a ce, ko ba haka ba ne? Mai ɗan iska za ka ga ya koma na kirki dan wani, to ya kamata a ci gaba da zama da rayuwa, ko ba haka ba ne?
Duk za ga matashi shi idan azumi ya zo zai dawo ga Allah sosai, amma kuma da zarar aka ce azumi ya wuce sai kuma shagala. Shin wani kira aka yi wannan matasa?
Eh, it's depend dai gaskiya. Ka san mutum imani yana zuciya ne. Ko? Ya danganta da ya mutum yake, ya al'amuransa yake, sannan kuma daga ina ya fito. Shi ne dai kawai.
Ke baka cikin wanda za su aje sai wani shekara kenan?
In ajiye kamar me kenan?
A aje ibada abin da aka koya sai wani shekarar.
A daman ibada kullum a cikinta muke ma. Duk mutum mai imani ya yarda da Allah, ya yarda da Manzon Allah, ai dole zai riƙe ibada.
Azumi ya wuce, an koya kyawawan halaye a cikin watan azumi, to za a ci gaba da yi ne ko kuwa za a aje su ne sai wani shekara a ɗora daga inda aka tsaya?
Eh, muna fatan Allah ya ba mu iko mu rinƙa yin na Alhamis da ranar Litinin insha Allah. Saboda abu ne mai kyau ga duk ɗan adam mumuni musulmi, yana fata haka ta kasance da shi. In ma da hali mutum ya rinƙa yin azumi irin na Annabi Dauda. Yau ka ajiye, gobe ka sha ruwa, jibi ka ɗauka, gata ka ajiye, har Allah ya ɗauki rayuwa. To dan dai yanayin rayuwa ne.
Kana ganin matasanmu ne za su iya azumin Annabi Dauda, yau a yi azumi gobe a aje?
Gaskiya ba za su iya ba, shine gaskiyan magana.
To kai za ka iya yi?
Ina fatan haka, Allah ya sa in kasance haka.
Ba abun da ɓata da just hira dai ne muke nan gai.
To ga shi azumi ya ƙare kuma an koyi kyawawan halaye a cikin watan azumi. Shin za a ci gaba da abin da aka koya ne ko kuwa za a?
A'a, za a ci gaba da abin da aka koya ne.
Ba za a ajiye ba saboda yanayi na yau da gobe?
A ba za a aje ba, za a ci gaba da abun da aka koya.
Me yasa za a ci gaba da yi?
Ha?
Me yasa za a ci gaba da Eh.
Saboda addini ne ko? Eh to, in ba addini mi za a yi?
Tabbas, alhamdulillah, shi dai wata ne mai albarka, wata ne wanda mai ɗumbin daraja. Za ka tashi ka sallar na farillai, sannan ka kawo na filfiloli, wanda ba kowa ne zai iya riskan na gaba mai zuwa ba, sai wanda Allah ya sa yana da rabo. Sannan kuma akwai bayan kayi farilla akwai na filfiloli kamar taimakawa marayu, da abin da ya shafi ciyar da bayin Allah, da abin da ya tafi sauƙaƙa kaya a kasuwa. Wannan duk abu ne wanda zai taimaka 'yan uwa musulmai. A gaskiya na koyi darussuka da yawa, domin sabida Allah wannan azumi ya ƙara ƙarfafa min ƙarfin gwiwa cewa in tashi na roƙi Allah buƙatuna da yawa, sannan na taimaki 'yan uwana, sannan na sauƙaƙa a cikin kasuwanci na, sabida bayan Allah da samu sauƙi.
Eh, gaskiya kamata ya wani abu na kirki da mutum ya koye shi a watan azumi to ya ɗore har bayan azumin. Haka ake so in Allah ya yarda.
To kiran da zan yi dai ga wannan matasan, ya kamata a ce gaskiya shi dai kamar dai watan azumin Ramadan kamar dama wani ƙofa ne da ake mai buɗe kofan ibada. Kusan komai irin shagaltar mutum, mace ko namiji, za ga a watan azumin Ramadan to shaɗanin aljanu ma ɗaure su ake yi, balantana shaɗanin mutane. Amma duk da hakan ba a rasa shaɗanin mutane daga cikin al'umma. Amma to kiran da zan yi ga wannan mutanen, musamman matasa, saboda matasa su ne jigon al'umma, su ne hasken kaman gobenmu. To kiran da zan yi da su, ya kamata a ce mu daure mu cije, ba wai iya su ba, da ni da kai da kowa da kowa, mu ci gaba da irin wannan ibadun da muke yi. Ba wai iya a watan Ramadan ya kamata a tsaya a bauta wa Allah ya ce ya kamata ba.
Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musamman ga su samari wayanda ba su da aure, wato su dinga azumi, shi wannan azumin yana kare su ya zuwa baɗala. To tabbas ya kamata a ce ko da bayan azumi musulmi ya ci gaba da yin azumi na ko da Litinin da Alhamis ne, ko da a wata sau biyu ko da sau uku. Ni ma ina wa kaina nasiha da me zan ce in ɗore ko kuma in ci gaba da yi bayan azumi insha Allah.
Ga su ta Shawwal za a azumta?
Insha Allah.
Kwarai ma kuwa, mun koyi kyawawan halaye a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Duba da irin yadda muka tsinci kanmu a cikin yanayi na azumi da ibadoji, salloli da lafulfuli da zuwa guraren tafsir. Wannan darasi ne mai kyau wanda muka koya a cikin watan Ramadan. Kuma insha Allahu za a ɗore, duk da dama ana yi. Dama ana yi, ba kuma za a tsaya ba, kuma za a ci gaba da yi. Akwai azumummuka da aka saba yi na lafula, Litinin, Alhamis da kuma shauran ibadoji na yau da kullum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Barkanmu da haɗuwa a wannan tasha mai albarka, Arewa 24. Abinda ake son mutum ya kasance bayan an gama azumi, in zai iya, shine ya zamo kamar lokacin da yake azumin, saboda ubangijin Ramadana shine ubangijin sauran watanni gaba ɗaya. Da dama mutane yanzu kaga yau azuminmu na 16 kenan, muna sa ran daren 27. Za ka ga yadda ake tururuwan zuwa masallaci, wai tunanin za a samu Lailatul Qadar. Da daren Lailatul Qadar da sauran darare duk ɗaya ne a gun Allah. Wanda ka dace ka samu rahaman Allah, to wannan shine kawai daren Lailatul Qadar a gunka. Amma ka zo ka ɓata lokacinka cikin wasu abubuwan da ba su shari'a take so ba, sai dare ɗaya za ka ware. Kuma wannan ruwan dare ne, har haramai da kake gani yau inda za ka kalla cikan kwari yake, ya fi sauran kwanakin cika. Amma daga yau ya wuce, yadda ka san jiya ba Ramadana ba, gobe ba Ramadana ba. To wannan a cikin watan azumin ma mutane sun bambanta ma kansu lokaci wanda ba koyarwar Annabi ba ne. Su sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da magabata na ƙwarai da suka biyo bayansu, an ce idan azumin ya wuce haka za su yi wata 6 suna ta roƙon Allah, Allah ka karɓa mana abin da muka yi cikin Ramadan, Allah ka karɓa mana. Bayan wata 6n nan sai kuma a soma shauƙin Allahumma balligina Ramadan, Allahumma balligina Ramadan, Allah ka kai mu Ramadan. To mutumin da zai yi wata 6 yana ta roƙon Allah ya karɓa masa abin da ya a wata ɗaya, kaga sauran watannin fa ba zama ya ba kenan.
To jama'a, mun ji daga bakin malamai da ma al'umma mabambanta Ubangijin nan da muka tsaya tsayin daka muka bautawa a cikin watan azumin Ramadana shi ne dai muke bautawa bayan watan azumin Ramadana. Da fatan al'umma za su dage da yin ibada bayan azumin Ramadana. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
Ku kenan, kuma mun yarda da ra'ayin kowa da kowa. Idan ka ce tara ne ma mu mun ce shida ne ma, ra'ayinka ne, mu ma ra'ayinmu ne. To, ababen da zai kamata dai a koya.
Abubuwan da aka koya.
Koya dai. Eh, a dora.
Waɗanda za a yi ɗorawa ko rashin ɗorawa.
A tsaya.
Mutane sukan zama masu kirki fa.
Mu.
Sukan zama masu kirki fa.
Na gaya maka, tafiya nake a hanya, wani zo, in ka ga motar nan ko ba na son faɗi wannan din, amma wallahi motar nan shegen kyau ne da shi. Wani dan ali da sauri zo kawai ya guga. Ni karan kai na yi daga bana ya faɗi, amma ka san da mutum ne ya buɗe motar sa, ka san me ce? Ce ba komai, ja mota ka tafi. Ce, oh, a wannan duniya. Wala abin ya bani mamaki. A lokacin azumi fa, ba fa wai yanzu da aka gama azumi fa, lokacin azumi aka yi wannan abu.
Kin san wani lokaci sai a ji kamar a ce azumin nan is a yi shi twice, eh.
You continue.
Ko a yi ta yin shi twice. Akwai wallahi abin da na gani wanda ni na san wasu za ka gani iya suka san suna struggling a wajen cin abinci, amma za a zauna a ci abincin nan a tare, a yi kaza, wanda ma bai iya kyauta ba ya koya, wanda ke so kowa yana da wannan means din da zai iya yin wannan kyauta.
Wallahi. Ya fara, eh.
To in ma ba za ta yi kowane lokaci ba, kaɗan kyafato ko da kaɗan ne.
Once in a while. Eh, ai akwai wani bawan Allah nan gidan baya wasa da azumin Alhamis. Wallahi yana burge ni.
Wancan abin nan.
Allah. Ka bari kawai, Allah ya sa dai mu dace.
Amin sun amin. To masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, kuma a daidai wannan gaba muke ban kwana da ku. Kada a manta, abin da muka buɗe shirin da shi shine kira ga maza, musamman abin da Naomi ta fara mana magana a kai, na kai ƙoƙari ka ga cewa ka kafa ko kuma ka ƙarfafa wato matarka ko kuma iyalinka, saboda gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Wani abu ne wanda ke kamar akwai izina ta fannoni daban-daban da muka daɗe muna gani a duniya. Wani abin ka gan shi a zahiri, wani abin kuma ka taɓa jin labari. A madadin abokan aiki da muka kasance tare da su, da ita mai gilashin nan na yau mai kama da butterfly, muke cewa ku huta lafiya.
Butterfly. Sai anjima.
Ma'assalam.
Ok. Ko za ka gaya min abin da ka koya cikin Ramadan?
A na koyi abubuwa da dama.
Kamar me?
Wai tsaya, TikTok ne za a sa ni koya?
Sai lalle TikTok?
A'a. Gaskiya.
Ina za ka je ne?
A'a.
To ko ba koya bane?
A'a, ba zan ki haka. Kunya nake ji gaskiya.
Na gode.